Ƙasashen duniya da ma wasu mutane da wasu ƙungiyoyi 'yan baruwanka suna matsa ƙaimi akan cewa lallai sai CNSP ta saki tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Bazoum Mohamed, domin samun masalaha da kwanciyar hankali a cikin ƙasar. Shine dalilin da ya sanya gwamnatin CNSP ta ci gaba da riƙe tsohon shugaban ƙasar, duk da cewa a halin yanzu tashi ta ƙare, babu shi babu zancen dawowa kujerar mulki, sai dai a mafarki, a mafarkin ma sai dai a mugun barci. Wasu ƙungiyoyi da ma wasu tarin lauyoyi wanda masu zaman kansu ne da ma wasu ƙungiyoyi masu tsoma baki akan al'amuran da bai shafe su ba, suna ci gaba da matsa ma gwamnatin CNSP lamba akan cewa lalle sai ta saki tsohon shugaban ƙasar, wanda a kwanan baya, wato 'yan kwanakin da suka shuɗe, an shirya wata takarda wadda aka tura ta babban birnin tarayyar Amurka, wato Washington DC. Duk ba don komai ba, domin gwamnatin ta CNSP ta saki tsohon shugaban ƙasar na Jamhuriyar Nijar wanda ake tsare da shi sama da shekara guda a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar bayan hamɓake shi da aga kan mulki da aka yi a shekara ta 2023, 26 ga watan Julai. A 'yan kwanakin baya ma dai wasu lauyoyi, wato wasu ƙungiyoyin lauyoyi na Afirka, sun shigar da gwamnatin ta CNSP ƙara, wanda ta tura takardar buƙata akan cewa lalle sai an sake ta a cikin ƙasashen Turawa, wanda aka yi ta yaɗa jita-jita akan cewa za a matsa ma gwamnatin ta CNSP akan lalle sai ta saki shi tsohon shugaban ƙasar kuma ya tafi inda yake so. Wai wani dalili ne na sanya wannan lauyoyin suke matsa ma gwamnatin CNSP lamba da ma wasu ƙungiyoyi wanda babu su babu dalilin su, wato wanda babu abin da shafe su a cikin faɗan cikin gida, wato rikicin cikin gida wanda a ƙasashe da dama ana fama da makamancin shi, sai dai babu wata ƙungiya ko kuma wasu ƙungiyoyi na lauyoyi wanda suka taɓa tsoma baki a kai har ma su shigar da ƙara a wata kotu? Kowa san yadda Bazoum yake ma'aikaci na musamman a wajen ɓangarori nasu na Turawa, musamman ma lokacin da suke da wata buƙata ta kai da kai wadda suke so su cimma a cikin ƙasar Afirka. Bazoum yana ɗaya daga cikin jagororin da suke tafiyar musu da ayyukan da suke so ba tare da ɓata lokaci ba. Har zuwa lokacin da aka hamɓake tsohon shugaban ƙasar Libya Gaddafi, Bazoum Mohamed yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa ta musamman, duk da cewa a lokacin ba shi da wani babban matsayi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, amma ya yi ruwa ya yi tsaki kuma ya taimaka ma ƙasashen Turawa sosai da sosai akan cimma buƙatar su na hamɓake tsohon shugaban ƙasar na Libya, wato Gaddafi. Baya da haka, akwai wasu ayyuka sosai da sosai a ƙarƙashin ƙasa wanda shi tsohon shugaban ƙasar na Nijar Bazoum Mohamed ya yi ma wannan ƙasashen na Turawa. Wannan shine dalilin da ya sanya suka matsa lamba akan cewa lalle sai an sakar masa ma'aikacin su, duk da cewa kuma a halin yanzu ba su da damar da za su ce dole sai an yi. Duba da an yi juyin mulki da dama a cikin ƙasashen Afirka har ma da wasu ƙasashen na Turawa, ba su taɓa cewa lalle sai an saki wani shugaban ƙasa ba, wato tsohon shugaban ƙasa ba, sai lalle ilaila wai shi tsohon shugaban ƙasar Bazoum sai an sake shi daga inda ake riƙe da shi. Kowa dai ya sani kotu tana da hurumi a wurare daban-daban, amma akwai hurumin da kotu ba ta da damar da za ta tsoma baki, domin akwai abubuwan da ba ta isa ta tsoma baki ba, ko ma ta tsoma baki za su ɓata lokacin su ne, ko kuma domin su ɓata sunan su, ko kuma su ɓata lokacin su akan abin da bai shahe su ba. A watanni 8 da suka gabata, lauyan da yake kula da ƙara ta tsohon shugaban ƙasar Bazoum ya bayyana wasu kalamai wanda daga ƙarshe an gano cewa ƙarya ne, kuma yana so ya tada hazo ne a cikin kafofin yada labarai. Haka zalika yana so ne ya laƙa ma gwamnatin da CNSP shari akan cewa wai ana kishin kishin a yanke ma shi tsohon shugaban ƙasar da Nijar Bazoum Muhammad hukuncin kisa. Duk da daga baya an gano cewa wannan shiri ne aka shirya, wanda 'yan ƙasa yawanci sun fito sun ce wannan abun ƙarya ne. A yanzu yanzu an fito da wata sabuwar labari wanda ake cewa wai shi tsohon shugaban ƙasar yana fama da ramewar jiki, wanda a wani awo da aka yi mishi ya rage kilo 10 na yauni a saɓanin yadda aka san shi. Kuma ya bayyana hakan ne domin shiga hakan ya biyo bayan domin shiga damuwa da ya yi. Haka zalika kuma ya daina cin abinci a lokutan da ya kamata ya ringa cin abinci. Wannan shine dalilin da ya sanya ya rage nauyi a jikin shi, wato ya rage kiba. Shin ku a tunaninku wani dalili ne ya sanya wannan ƙasashen na Turawa da ma wasu lauyoyi masu zaman kansu suka matsa ma gwamnatin CNSP akan cewa sai ta saki wannan bawan Allah daga inda ake tsare da shi, duk da cewa kuma 'yan ƙasa sun aminta a ci gaba da tsare shi har zuwa lokacin da gwamnatin ta ga ya dace ta sake shi, wato lokacin da za a gama shari'a, idan an tabbatar da cewa baya da laifi za a sake shi ya tafi duk inda yake so, amma da zaran an kama shi da laifin da ake zargin shi, to ba shakka zai karɓi hukuncin abin da ya shuka. Shin kuna gani tsohon shugaban ƙasar zai fuskanci hukunci kamar yadda doka ta tanadar, ko kuma za a sake shi ya tafi ƙasashen da yake so? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin akwatin sharhi.